Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za ka ji labarai kai tsaye daga ƙasar Jamhuriyar Nijar a dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a yanzu haka. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, yana da kyau ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, za ka saurari labaran kai tsaye ne daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za ka ji wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar fanni-fanni, da kuma yadda za ka ji mutane da yawa suke maganganu a kan yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba a ta kowane ɓangare. Kamar yadda shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare mutuncin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga cikakkun rahotannin nan ka saurara ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu, domin mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu akan al'amuran da suke wakana a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.
Tun bayan rasuwar Hama Amadou, tsohon shugaban majalisar dokoki, tsohon firaminista na wannan ƙasa tamu ta Nijar, shahararren ɗan siyasa da ya taka rawar a zo a gani kan ci gaban siyasar wannan ƙasa tamu ta Nijar, a daren Laraba 23 ga wannan wata na Oktoban 2024, 'yan ƙasar Nijar sun kwana cikin zulumi tare da juyayi na rasuwar marigayi Hama Amadu. A wannan rana ta Juma'a da sanyin safiya a fadar shugaban ƙasa, al'umma 'yan ƙasa da dama ne suka je domin magawarsa kallo na ƙarshe. Juyayi da kaduwa ba sa misaltuwa zuwa ga huskokin al'umma da suka halarci wannan taro na karramawa. A gehe ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman, akwai halartar mambobi na CNSP da Prime Minister na rikon ƙwarya Janar Salihu Modi da mambobin gwamnati da tsofaffin shugabannin ƙasa da tsofaffin firaministoci na wannan ƙasa da tsofaffin shugabannin na majalisar dokoki na wannan ƙasa, 'yan siyasa, jami'an diplomasiya, shugabannin ma'aikatan nan gwamnati, sarakunan gargajiya, malamai magada annabawa, 'yan uwa da amina arziki, dukkaninsu sun halarci wannan gani na ƙarshe na gawar Hama Amadu domin masa roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ji kansa, ya sa ya huta, kuma Allah shi haɗa shi da mala'iku na rahama. Bayan da aka kawo gawar Hama Amadu gaban al'umma, shugaban ƙungiyar addinin musulunci na wannan ƙasa ta ta Nijar, Sheikh Jibril Hassan Karanta, ya yi masa addu'a, inda daga bisani shugaban ƙasa, shugaban majalisar CNSP Brigadier Janar Tchiani Abdulrahman ya nuhi gawar marigayi Hama Amadu domin masa addu'a da tunawa da irin ayyuka na alkhairi da yi a cikin wannan ƙasa ta ta Nijar, kayan daga bisani aka mika ta'aziyya zuwa ga dukkanin 'yan uwa, musamman ma inda shugaban ƙasa Ya mika ta'aziyya zuwa ga 'yan uwan marigayi. Sai kuma waɗanda suka halarci wannan zaman taron suka nuhi mika tasu saƙon wato ta'aziyya zuwa ga dukkanin 'yan uwa na marigayin. Daga bisani kuma aka ɗauki gawar marigayi Hama Amadu daga fadar shugaban ƙasa zuwa garin Yuri da ke da tazarar kilomita 35 daga nan birnin Yamai, da ke nan kan hanyar Sayi da ke cikin gundumar Kwalo ta jihar Tilaberi, inda a nan ne aka gudanar da bisarsa, kuma al'umma da dama ne suka halarci wato rakiyar gawa, inda aka yi masa addu'a na roƙon Allah maɗaukacin sarki ya ji kansa ya sa ya huta. Hamma mai shekaru 74 a raye a cikin wannan duniya. Kayan daga bisani kuma aka dawo nan gida babban birnin Yamai, musamman ma a nan bakin gidansa da ke nan unguwar Yantala, inda aka ci gaba da karɓar waɗanda ke kawo tasu ta'aziyya da ya masa fatan Allah ya kai rahama a kabarinsa. Daga cikin waɗanda suka mika ta'aziyya har da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine da ke cikin balaguro a ƙasar Amurka, ya kaɗu matuƙa tare da nuna alhininsa da nuna ta'aziyarsa zuwa ga iyalan marigayi Hama Amadu, wanda ya bayyana cewa Hamma abokin tahiya ne kuma abokin aiki. Ya masa fatan Allah shi kai haske a kabarinsa tare da nuna ta'aziyarsa zuwa ga iyalansa da ma al'ummar Nijar baki ɗaya.
Ubangiji Allah shi mai gafara. Hama Amadu 'yan Nijar mai rishi, mai babban rishi, mai rishi mutanen kirki. Allah sa can ta hiya mai nan. To da sunana da sunan sarkin Gobir da na Katsina suka wakilce ni in zo in yi zana'iza. Ina ma 'yan Nijar duka da sunan shugaban ƙasa da Prime Minister ina musu gaisuwa ta babban mutum. An yi rishi. Allah shi mai gafara. Allah shi sa can ta hiya mai nan kuma Allah haska kabarin. Allah shi ba shi ikon amsa tambayoyi. Mu da ke nan kuma Allah kan mu cika da imani. Allah tsare ƙasar mu kuma Allah ƙasar Allah tsare ƙasar.
To ni tsakani da Allah abin da na sani bisa kan Hama Amadu yana da yawa, tunda ina kusan shi. Kuma Hama Amadu ɗan Nijar ne, amma Nijar ta yi asara, Afirka ta yi asara gaba ɗaya. Tunda samun irin su Hama Amadu ta kowane fanni akwai wuya. Ga haƙuri, ga mutum da baya da baƙin ciki, yana so ƙasar shi ta ci gaba, yana so ƙasar shi ta huta cikin kowace irin matsala. Yau gaskiya mu baƙin ciki ne gare mu rashin Hama Amadu, kuma baƙin ciki ne ga Afirka gaba ɗaya ga Hama Amadu. In kai lissafi ka sami mai haƙurin Hama Amadu yau wanda ya ƙure cikin siyasa, in kai tunanin baya akwai wuya, amma san Niger shi yasa ya mai da komi ba komi ba. Kaga har yau muna son shi, amma Allah ya yi mu san shi, mun yarda Allah ya yi mu san shi, ya amshe musu. Abin da nake so, matasa da yawa wa'ansu sun matso kusan shi sun riƙe, wa'ansu ba su matso ba suna kwantar ɗin shi. Amma duk wanda ya zo kusan Hamma wallahi ba ya kwantar ɗin shi a duniya, tunda ba ya yi son ƙasa garshi da kanshi, ya yi son Afirka da kanshi. Mutum ne tsayayye wanda bai san ba ina son wani ba na son wani, duka ɗan Nijar ɗaya ne gare shi, ɗan Afirka ɗaya ne gare shi. To Allah bai bashi ba sa'a ya iko ƙasar ga. Ya taɓa ce mini ana hira ce in Allah ya sa ya ikon ƙasar ga ko shekara guda ne bayan shi ko ɗan jariri sai ya iko. Wallahi ya taɓa ce mini matsalar shi abin da za a yi a gaba da Nijar shine matsalar shi. Kenan sai dan mushi addu'a. Allah ji kan musulmi, Allah sa kwanciya huta ne, kuma muna roƙon Allah ya samu aljanna, kuma Allah zai samu aljanna. Tunda bai ci na kowa ba.
Idan mun je a jihar Tawa, inda a farkon wannan mako ne babban jami'in tsaro na musamman na fadar shugaban ƙasa kuma na hannun damansa, Kanal Ibro Basharu, tare da wata muhimmiyar tawagar da ke dafa masa baya suka kasance a Birnin Konni domin zaɓen wani wuri na musamman da za a kafa wata bataliya ta sojawa da za ta kare yankuna musamman ma guda uku domin ganin cewa an samu tsaro mai kyau a wayannan yankuna, musamman ma a jihar Tawa da faɗin wannan ƙasa ta Nijar. Ga wannan rahoto. A yayin da yake jawabi gaban mahalarta wannan zaman taro, babban jami'in tsaro na musamman na fadar shugaban kasa kuma na hannu damarsa, Kanal Ibro Basharu, yayin wannan zaman taron da ya je domin tattaunawa da magabata na bariki da ma na gargajiya, zaman taron da ya gudana a Birnin Konni, Kanal Ibro Basharu ya bayyana musu muhimmancin wannan shiri.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda kanun labaran suka kasance a halin yanzu. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa, mai sauraro, sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda suka saurari rahotannin daga ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa kai ma a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa a dangane da waɗannan labaran da ka saurara daga ƙasar Jamhuriyar Nijar? Kuma a yanzu haka wanne kira za ka yi ga shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Abdurrahman Tchiani, a kan yadda yake gudanar da kundin tsarin mulkinsa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar? A yanzu haka, mai sauraro, muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahotannin da muka kawo maka. Mu dai yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode sosai.